Cikakken suna.
Sunana Abubakar Umar Kotte.
Na'am.
Sunana Abubakar Umar Kotte.
Na'am, mukami.
A Secretary Gan Allah Fulani Development Association of Nigeria, jihar Sokoto.
Na'am, da Hausa ka kuke fassara ta.
To, muna nufin wato yi wa taimako saboda Allah game da abin da ya shafi ci gaban Fulani jihar Sokoto.
Na'am. Na'am, wani irin ƙalubale kuke fuskanta a yankin ƙaramar mulkin Binji?
To, Kalubale da yawa muke fuskanta, musamman kamar yadda muke faɗa kullum. Akwai 'yan sa kai waɗanda ke wato kashe muna 'yan uwa da ƙone musu dukiya da anshe musu kuma dukiya, wanda yake ɓarayi suka zuwa su shiga gari ko su ɗauki mutane ko su kashe mutane. Bayan sun yi aika-aika sun wuce, sai su kuma waɗanda muke tare da su, maƙwabtanmu waɗanda muke zaune da su wuri guda, sun san mu, mun san su, muna tare shekaru aru-aru, akwai auratayya, akwai kasuwanci, akwai aƙida guda ta addini, ana sallah masallaci guda, kila masallacin Juma'a, masarauta, duk abu guda. Kuma sun sani waɗannan mutanen lalle ba su da alaƙa da wannan waton laifin na ta'addanci ko mu ce na bandit ɗin. Amma duk da haka nan, bayan waɗannan 'yan ta'addan sun yi ta'addancin su sun wuce, su kuma sai su ɗauko makamai su tunkari waɗanga waɗanda suke zaune da su wuri guda. Kamar misali, kamar abin da ya faru shekaran jiya a nan local government Binji, Soro, wani gari da ake ce masa Soro, ƙarƙashin ƙaramar hukuma ta Binji nan Sokoto State. Barayi ne suka zo da dare irin misalin ƙarfe 1 sun ka ɗauki mutane, hasili ma sun kashe wasu. Bayan sun ɗauka sun wuce, 'yan sa kai sun ka taso, dama suna da Fulani waɗanda suke tare da su a nan garin Soro, wanda maƙwabtansu na abokan zaman su na shekaru aru-aru nan, duka iyayensu aka haife su da sauransu. Amma duk da haka nan suka ɗauko bindigogin ga local bindiga ga ta gargajiya, suka dinga halbe su, suka kashe kusan mutum bakwai, har da tsohuwa mai kusan shekara 80. In taƙaita ma, yanzu haka wasunsu suna na asibiti suna karɓar magani, ba a cire musu bullet ba, wannan harsashin ɗin na wannan bindigar ta gargajiya. Hasali duk bai isa ba, shekaran jiya kuma ran Laraba sun ka tashi kuma sun ka koma nan duk cikin Binji local government, suka je Kalgo, in kana jin Kalgo, duk garuruwan nan na Hillani, rugagen nan gaba ɗaya suka tayar da su, suka ƙone musu gidaje da haƙi da komi, sun ka kashe nan ma wurin kusan mutum bakwai.
Kuma duk ba 'yan ta'adda ba ne, Hausawa ne ko
Duk ba 'yan ta'adda ba ne, 'yan ta'adda sun zo sun yi ta'addancin su, sun wuce, 'yan sa kai sun gane su, sun san suna, amma daga baya wa'yanga da suke zaune da su wuri guda.
To, mai sauraro zai iya cewa to da lokacin da 'yan ta'adda sun ka zo sun shafi kowane ɓangare har su Hillani ko kuma a ɓangare guda ɗaya sun ka ɗauka na wata
Ƙasar ga kowa ya sani su 'yan ta'adda ba su da bambanci da kowa, da Bahillace da Bahaushe babu wanda sun ka bari. In ɗauka na ɗauka suke, in dukiya na duk Hillanin ga namu kowa ya sani duk an kore musu bisashe mafi yawansu, sai kaɗan daga cikin su wanda Allah ya tsare, amma mafi yawansu duk an kore. Sannan Bahillace nawa ɗan bandi ya kashe, Bahillace nawa an ka kore mashanu, ai kowa ya san da wannan, kowa ya sani wannan.
Yanzu me Hukumomi?
Ba su da bambanci. To gaskiya mu abin da muke kira ga hukumomi, musamman abin hukumomin da abin ya shafa, jami'an tsaro na hukumar 'yan sanda, tun daga mataki na kwamishina har mataki na local government na shi DPO kansa. Bai kamata a ce an kashe sama da mutum 10 wani abu, an ƙone sama da ruga 20, a ce babu kowa ga hannu an kamo shi. Babu. Har yanzu mu nan ƙungiya binciken mu har yanzu ba mutum guda ga hannu wanda aka kamo. Ka kusan baiwa irin wanga arziki a ce an yi shi. Kuku nan na ji koyi rahoto nan, amma babu mutum guda ahadin wanda an ka ce gashi an kamo shi. Babu shi. To kaga hukuma ya kamata ta yi nata aiki. Mutanen ga suna zaune wuri guda. Don wata matsala ta shigo, wasu mutane waɗanda ba su karɓar horo ga kowa, ba su yadda da kowa, su kirarin ma suka yi sun yi ƙarfin kowa. To kuma ka ce wai aikin da sun kai shi za ka yi ramuwar gayya a kai ne. Musamman ita kanta gwamnati, ita ma muna kira gare ta. Mai girma gwamnan jihar Sokoto ya kamata ya shigo wanga lalura. Kada rashin tsaron ya ƙara taɓarɓarewa ya koma faɗa ƙabilanci, wanda shi na ba mu buƙata a ƙasar nan. Saboda Hausawa da Hillani ba mu iya raba su. Hasali mu nan kiran da aka yi muna Hausa Fulani. Tare mun ka tashi, auratayya ya shiga tsakanin mu, addinin mu guda, aƙidan mu guda, sarautar guda, komi zamantakewa, su su yi noma, mu mu yi noma, su yi kiwo, mu yi kiwo.